Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sha suka kan bayan yarjejeniyar kawo rashin yaki da Iran a yankin Gabas ta Tsakiya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Masanin harkokin yau da kullum na duniya Jeremy Bowen ya yi magana game da yaƙin Iran da Amurka. Bowen ya bayyana cewa yaƙin Amurka da Isra'ila da suka kaddamar kan Iran ya zama babban kuskure na manufofin ƙasashen waje ga shugaba Donald Trump. Yayin zantawa da tashar BBC, Bowen ya ce lamarin ya rage darajar Amurka a idon makiyanta, musamman abin da ya shafi yarjejeniyar tsagaita wuta. Bowen ya ce yaƙin ya janyo tangarɗa a dangantakar Amurka da wasu ƙasashen Larabawa masu arzikin mai a yankin Gulf. Ana ganin gyara wannan dangantaka zai buƙaci lokaci mai tsawo kafin komai ya dawo yadda yake. A bayan fage, wasu ƙasashen yankin sun fara tattauna kan rashin dogaro da Amurka tare da neman hanyoyin kyautata zamantakewa da Iran. Ana sa ran yarjejeniya da aka cimma zai taimaka wajen dakatar da rikici tare da rage wahalhalu da yankin ya jefa miliyoyin mutane. Hakan kuma za ta ba da damar komawar harkokin kasuwanci yadda ya kamata. Rahotanni ya nuna cewa sake buɗe mashigar Hormuz zai rage matsin lamba ga tattalin arzikin duniya saboda muhimmancinta wajen jigilar mai, gas da sauran kayayyaki da duniya ke buƙata. Hakan ya hassada mutuwar dubban mutane tare da lalata gidaje, wuraren kasuwanci. Hakan kuma matsalar sufuri ta barazana ga samar da takin zamani da wasu kayayyakin noma. Sai dai yarjejeniyar da aka cimma ba cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya ba ce. Abubuwa masu muhimmanci kamar makomar shirin nukiliyar Iran da sassauta takunkumi da za su ci gaba da zaman batutuwan tattaunawa. Marubucin ya nuna cewa kafin yaƙin ya fara, Iran da Amurka suna gudanar tattaunawa a Geneva kan shirin nukiliya. Duk da haka, Amurka da Iran suka kaddamar da hare-hare a ƙarshen Fabrairun 2026. Shugabannin ƙasashen biyu sun yi hasashen cewa za su samu nasara cikin sauri kuma gwamnatin Tehran za ta durƙushe. Akasin haka, hare-haren sun ƙarfafa haɗin kan shugabannin Iran, saɓanin shugabanni da kwamandoji da suka karɓi ragamar mulki cikin gaggawa tare da ƙara nuna tsayin daka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.